School shine makaranta, ma'ana yau za mu yi karatu ne akan kalmomi na makaranta. Misali, book shine littafi, pen alƙalami, teacher kuma malami. Inda za ka sanya waɗannan kalmomi a cikin jumla: the book is on the table. The book is on the table, ma'ana littafi ɗin yana kan teburi. Littafi ɗin yana kan teburi. Pen, abin rubutu ko kuma alƙalami. I write with pen. Na yi rubutu da alƙalami. Na yi rubutu da alƙalami. Teacher shine malami. The teacher is kind. Malami ɗin ya kasance yana da sauƙin kai. Malamin ya kasance yana da sauƙin kai. Idan kun yi la'akari da wannan karatu, mun koyi kalmomi ne guda uku: littafi, alƙalami da kuma malami. Sai dai a cikin jumlan kuma mun samu baƙin kalmomi guda bibbiyu akan kowane karatun da muka yi na wannan kalmomi guda uku. Na farko, littafi, book. Mun yi magana akan book, kuma mun yi magana akan table. Table shine teburi. The book is on the table, ma'ana littafin yana kan teburi. Kaga yanzu ka san sunan tebur kenan da Turanci. Mun yi magana kan alƙalami, sai aka ce I write with pen. Mun yi magana akan pen, ma'ana alƙalami, kuma mun yi magana akan write, rubutu. So idan kana so ka ce rubutu, sai ka ce zamto write. Kaga mun san kalmomi guda biyu kenan. Teacher kuma malami, mun yi magana kan teacher, kuma gashi an yi magana kan kind, sauƙin kai. Idan kana so ka ce sauƙin kai, sai ka ce kind. Sauƙin kai shine kind. Kaga literally mun koyi kalmomi guda nawa kenan? Guda shida kenan, kamar wasa. Idan kana biye da mu a cikin wannan channel ɗin, za ka dinga ƙaruwa kowane rana. Idan kuma kana da kwaɗayin koyon Turanci a kan tsari, za ka iya ɗaukar number mu a cikin bio saboda mu yi karatu da kai ta WhatsApp, insha Allahu. Kuma ina mana fatan alkhairi, sai mun haɗu. A wannan shine Zo Mu Koyi Turanci. Like, follow and share. Sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.